Zuwa sai na ga karamci, irin yadda ya karɓe ni, irin yadda gun da ya keɓance na sa na zauna. Wallahi na girmamawa. Ce aka maka lahu, barka zuwa, bismillah. Na zauna. Ce aka maka lahu, kai babban mutum ne, ina da labarin kai gidanku gidan malamai ne, ina da labarin gidanku gidan malamai ne. Ya kai haka? Sai jikina ya sanyi la'asar. Saboda me? Duk abin da aka gani a wannan kafar yaɗa labarai daɗe shi aka yi. Ice na faɗa ahalin sunna ne saboda kowane musulmi ahalin sunna ne, kamar da annabi yake faɗa, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidi. Nace haka ne. Ice wannan na faɗa kowanne musulmi zai alfahari yakan ce haka ne. Ice kayi maganar da ta yi min ciwo, ka goge min haddata, kamar da faɗa da wannan lafazin nasa. Ice ka goge hadda, in ji Alhaji Abubakar ɗan gaske. Ice ka goge min haddata. Ice ina tashi daga barki bidiyonka na fara gani, na karo da shi, na saurara ranci. Kafin a jima mutane suka dinga turo min bidiyon, suka dinga turo min bidiyon dan in gani. Ice ina da abokan kasuwa da abokan harka. Ice akwai bature daga Ingila, sai da aka su yi ma interpretation, wai me yake faruwa ne? Ice akwai gun da ka faɗa ban ji daɗinsa ba, akwai kuma gun da ka faɗa na ji daɗi domin kayan mahaifiyata. Da sai na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mi afuwa, muka yi afuwa ga juna. Ashe shi kansa iya cikin wal'afi na alin nas, iya daga cikin masu afuwa, masu yafiya, masu kuma mai haɗiye fushi. Wallahi malam, abin ya yi min daɗi, abin na ji daɗi. Ice Malam Bashir, na ce nan. Ice yanzu haka tafiyar da ake yanzu hakan nan, kaga can, ice fasfot ne na ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Tijjanawa, wa'yanda suke ‘yan fera, ga su can him. Can da ka gani ƙadirawa, ‘yan fera, ga su can. Su ma mutanen ba zan rasa abin da zan ba su ba a tafiya a je a yi ziyarar Annabi Muhammadu. Na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ga hotuna him, na ga passport him, ya tara su. Ni ya nuna min gani gashi. Za a je a yi ziyarci Annabi Muhammadu. Wannan ka ce ba masoyan Annabi ba ne? Wannan ka ce baya aikin yan aljanna a duniya? Wannan mutanen ne suka yi yunkuri, suka daka tsura, zaton su za su fusge. Muna ja suna ja. To har yau har gobe Alhaji Abubakar ɗan gaske muna tare da shi, yana tare da shegunanmu, yana tare da sharifai, iya tare da auliyawu, iya tare da masoya manzo Allah, yana maulidi. Kai ku ji ne da kyau, Alhaji Abubakar ɗan gaske dalilin haka ma ya shirya ƙasaitaccen maulidi. Ina daga cikin babban bako na musamman, kuma zan halitta maulidin in Allah ya so ya yarda. Don haka wannan mun ja layi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa musulmi, barka da warhaka. Wani abin takaici ne na gani yanzu, na ce to bari mu ɗan ɗana. Yanzu da Allah da annabi, irin wayannan suka zama jagorori, ya za a yi musulunci ta kafu da kafanta? Irin wayannan in suka zama jagorori, ya za a yi ɗarika ta saya da kafanta? Ka je ka ji clip nashi na farko da yanzu clip nashi na biyu, kai ka san an ɗan sana masa naira kaɗan, shikenan ya gigice. Ɗan gaske ɗan kaza ne, da na tafi ya karrama ni. Amma baka ji duk abin da ya gaya ba shugaban halitta ba. Ba wannan abu ba mu yayi wa fa, cin mutunci ne na shugaban halitta.
Ya ce duk tarurrukan da yake a duniya, zan sa ku ji shi. Amma wai ka duba fa, na je na ga passport na 'yan ɗarikar Tijaniya, him. Na je na ga passport na 'yan ɗarikar Kadiriya, him. Haji, haji. Allah, wai ne yanzu a ce shugabanni ne. Billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya hau moton kwaɗayi sai ya sauka a tashar wulakanci. Wallahi tallahi. Yanzu a ce wai ɗan gaske ne zai yi maulidi, har wani batijja ne ko ɗan ɗarika ya yi tunani har ya fito ya yi irin wannan maganganu. To in ka je me za ka faɗa? Shi dai cewa ya yi tun da yake a duniya duk tarurrukan da yake bai kai tarurrukan da 'yan ya tara 'yan izala makiya manzon Allah suka ci mutuncin bayin Allah, ya ce bai taɓa yin taro mai kyau irin wannan ba. Saboda haka kar mu ci albasa da wai an yanke masa karatu ne, waye kaza kaza kaza. To yanzu wannan yankewa aka yi, bari mu sa shi. Gafata malam baka ne wannan karatun yankewa aka yi, bari mu sa shi. Ai ba a karya kusa da gida.
Na rantse da Allah, haƙiƙa yau an goge haddata. Na yi kuka da idona na kurakurai da na tafka a baya. A yi haƙuri, a yi haƙuri, yau da magana za ta fita. Dama na sanar muku ko ku ba a hankula, ku ba a hankula. Idan na shiga lamarin nan, ni fa gaskiya nake nema. Wallahi, wallahi da kanta sai na bita. Dr. Abdulkadir, Allah ya saka maka da alkhairi. Waɗannan manyan malamai na Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Kun taimake mu. Ban taɓa taro irin wannan ba. Duk taron da nake haɗa ban taɓa irin wannan ba. Ina faɗan wannan da ruhi saboda dalilai na ƙwarara.
Yanzu wannan karatun yankewa aka yi? Ko IA ne? Eh? Ya ce tun da yake a duniya yake tarurruka bai taɓa yin taro irin wannan ba. Wani taro yake nufi? Duk taron da yake na maulidi da yake tara masoya manzon Allah, a zo a faɗi shugaban halitta, a faɗi darajojin manzon Allah, a faɗi girman manzon Allah, a faɗi mu'ujojin manzon Allah, a yabi manzon Allah har ya ji daɗi ya ɗauka ya ba da kujeran haji, ya ji daɗi ya ba da kujeran umara, ya yi kyauta, ya yi alheri. Ya ce duk tarukan da yana, ya ce duk na banza da wafi ne, duk na banza da wafi ne. Bai taɓa yin taro da ya kai wannan na taron yuyuyu sha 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 makiya manzon Allah da ya tara suna, ya ce bai taɓa yin taro irin wannan ba. Bai taɓa yi ba, ya ce. Bai taɓa yi ba, ya ce. Gashi nan shi bakin sai yake cewa ma ya ce godewa Abdulkadir da shi ya shiryar da shi ya kawo shi cikin izala. Yana godewa, yana godewa ga dakaru malamai Ahlus Sunna, ina jinjina gare su, yana jinjina wa makiya Annabi Muhammadu. Amma ba kai sati ba malami ɗan ɗarika, la ilaha illallah Muhammadu rasul. To ya za a yi kasa ta yake, ya ɗarika za ta shiga turba? Duk wannan burgan da yake bai wuce 50,000 100 aka bashi ba. Duk wannan burgan aka karrama ni, ya aje ni a guri. Wani karrama ka wanda ya wulaƙanta shugaban halitta, me zai gaya maka? Me zai gaya maka? Yanzu wani ya zo ya tafi wannan gaba wani ya sake biya masa umara ya tafi. Me sunan wannan umaran nashi? Na ga ti passport tili, wai wannan na yan ɗarikar Tijaniya. Duk ɗan Tijaniya da ya zo ya sake ɗan gaske ya biya masa umara ya tafi, me sunan wannan umaran? Umaran da aka wulaƙanta shugaban halitta. Billahi la ilaha illa huwa. Kishin Ubangiji akan manzon Allah ya wuce duk yadda kuke tunani. Kishin Allah akan manzon Allah wallahi tallahi ya wuce duk tunani. Kuma harshen nan shi yake yanke wuya, harshen shi yake yanke wuya.
Harshe shine musulunci. Shiga musulunci da harshe ake yi, fita musulunci da harshe ake yi. Ba da ƙarfin to ba ne, ba da doke-doke ba ne. A'a, harshe shi ya sa ka musulunci, harshe shi zai fata da ki musulunci, harshe shi zai sa ka yi su'ul adab. Harshe ne, duk wannan harshe ne, kar ka ɗauka wani abu ne. Shi ya sa manzo Allah ya ce kuffa anka haza, ya ce riƙe mun wannan harshe. Bala'insa shine bala'insa yafi kowanne bala'i. Ya ce yayi nadama, yayi nadaman abin da yayi, yayi nadama, yayi nadaman maulidan da yayi, yayi nadaman kujerun umran da ya bayar, yayi nadaman hajjin da ya bayar, ya duk hidiman da ya ce yayi nadamar su. Amma gashi wani ya zo ya zauna da sunan malanta, ya jefa wuya rawani, yana neman ya kuskure yan gaske. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba dan Allah yake kuskure shi ba, kuɗi ya bashi. Kuma wai gashi ya zo yanzu yana zuwa yana labarta mana cewa dan gaske zai yi maulidi, kuma an gayyace shi, shi daga cikin babban bako, kuma zai halaka ji. Duk girma ne, hubbur ya sace, duk hubbur ya sace, duk son duniya ne, duk son, wallahi tallahi ba dan Allah zai je ba. Duk hubbur ya sace, son duniya ne da son shugabanci da abin da bai taka kara ya karya ba. La yusminu wala yughni min ju'in. Ka ji kunyan manzon Allah mana, mutum ya fito ya gaya wa shugaban halitta irin wannan kalamu munan. Kai kana tsammani kai ya gaya wa ne? Kana tsammani ɗarikar Tijaniya ya ci wa mutunci? Kana tsammani Shau Tijaniya ya ci wa mutunci? Kana tsammani wa ya ci? Manzon Allah ne fa, manzon Allah ne fa. Daga farko suka ce saki kowa kaka, to an kama manzon Allah, sun ce su ba ruwansu da kowa, ba ruwansu iya in ma za a gayyato ka kawai, ba ruwansu da shehinka, ba ruwansu da malam wannan, shi ma zan samu kaset din, ba ruwansa da shehinka shi ko duk wanda zai gayyata ma zai gaya musu, in ka zo kawai ka zo ka gaya mana manzon Allah. To an yadda manzon Allah. To yanzu a nan manzon Allah ne ya ce shi tun da yake yayi nadaman duk hidiman da yayi wa manzon Allah, ya ce yayi nadama. Yanzu wani ɗan ɗarika zai tashi ya taka ya je maulidin dan gaske, me sunansa? Me sunansa? Me sunansa? Bari in sa muku bidiyon dan gaske. Ya ce in za ka zo ma, ya ce ka ajiye shehinka a gefe.
La ilaha illa, ban isan sa hotuna ba. Babu. Wallahi nan tambarin shehu ne, ko ina shehu ne na ne. Amma billahi lazi la ilaha illa malam, tun daga kan abin da aka yi a ofis ɗina sai na cire. Tunda ne da annabi nake wa maulidi na, to kuma ka duk wanda zan gayyato sai na gaya mar. Ba kuma ɗan ɗariƙa da ba na gayyato, amma zan gaya ma annabi fa za a gaya.
Shikenan, ita ce matattara.
Shehunka ko wanda kake riƙe abinka, annabin kawai za a gaya mana kai tafiyar ka. Ka je ka ci gaba da abin da zai fushe ka. Mu kuma ka ban mu ma akan namu. Nasara dai ɗaya, inda muka tafi nan da kai da shehun naka nan ka tafi.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Shi yasa in ka taba bayin Allah, to da sannu sai ka zo ka taba manzon Allah. Dan saboda su wayannan bayin Allah da shehinan su suka kawo mu yin maulidi din. Maulidin da kake takama na shugaban halitta, wayannan shehinan su suka koyar. Su suka koyar. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamati. Hadisi ne na manzon Allah. Man sanna sunnatan hasanatan. Dan gaske duk maulidin da zaka yi duniya, shehine suna da percentage. Saboda su suka ɗabbaka wannan sunnar. Yace ka ajiye shehinanka, ba ruwansa, in ka zo kawai ka gaya mun manzon Allah. Ba hadisin da za a kawo ba a ce an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, hatta a zo ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk labarin da za a bayar daga na shugaban halitta sai an hada da sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da sahabban nan. Bayan da za ka kawo yaƙin Badar baka kawo sunan sahabbai ba. Baya da za ka kawo hijira ba a kawo sunan sahabbai ba. Manzo Allah yana cewa falaisa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Ba ni ba shi, ba ma tare da shi duk mutumin da ba zai girgama na gaba da shi ba. Ba a haife ka da ilimi ba.
Sai da aka haife ka, da lokacin da aka haife ka, an haife ka kai jahili ne tukururu, baka san komai ba. Malamai suka sainar da kai. Ashe wayannan malamai suna da alfarma a kanka. Malamin da ya koyar da kai Alqur'ani, malamin da ya koyar da kai hadisai, malamin da ya koyar da kai fiqh, malamin da ya koyar duk wani ilimi, yana da alfarma a kanka. To kaji abin da yanzu ya ce, kawai ka zo ka ga ka ajiye shayin ka kayi kaza kaza kaza. To daga nan suka fara, da nan suka fara cin mutuncin Shehu Ibrahim, suka fara cin mutuncin Shehu Tijjani. Duniya yana ji. Gashi nan mai dubun siya, ba abin da ba su yi ba. Shine wakan su na saki kowa ka bar kowa. Duk wannan saboda su ci mutuncin Shehu Ibrahim ne, saboda su ci mutuncin Shehu Tijjani. Daga nan suka fara. To duk lokacin da ka taba wayan nan, sai ka zo babban bango. Ƙarshe ya zo ya buga final, ya tara Izala, ya ce ya yi nadaman duk abin da ya yi a duniya na maulidin manzon Allah, na hidiman da ya yi wa shugaban halitta. Ya zo kan shugaba, ya zo makura. Bayan ya zo makuran, wani mutum saboda rashin kunya, saboda ba shi da haya'u, ya fito ya ce wai ai ya gaya masa dase masa karatu aka yi. Wani dase masa karatu aka yi? Gashi nan karatu ya fita kame, jumla mufida ya fita, jumla mufida ya fita. Ya ce ya yi nadaman yin duk abin da ya yi a duniya na hidimar shugaban halitta, na maulidin manzon Allah. To yanzu wane maulidi zai yi? Maulidin Ibnu Taymiyya zai yi? Maulidin Ibnu Qayyim zai yi? Maulidin Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Wahhab zai yi? Maulidin Gumi zai yi? Maulidi, wane maulidi zai yi? Shi kuma in ya zai yi maulidin, su wa zai gayyato? Ɗan izalan da ya ce su ne ahlu sunna na gasken zai gayyato? Wayan nan ga dakarun malaman mu Allah su zai gayyato, ko kuma ku da aka sinewa, ko kuma ku da aka ciwa mutunci? Wa za a gayyato? Wa za a gayyato? Haba da Allah, haba da Allah. Wa mali haula alqawm la yakaduna yafqahuna hadisa. Wani irin mutane ne wayannan? Abu kaɗan zai iya ya rinjaye ku. Kwaɗayi. Duk inda ka ga, billahi la ilaha illa huwa, wannan harka ta mu ta yan ɗarika, to wanda suke lalata sa yan kwaɗayi ne. Shi yasa nake jinjinawa Professor Makari, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya gaya wa ɗan gaske gaba da gaba, ya ce ba dukiyarsa ba ce, ba shi da abin da zai basu. Shi ba ɗan kasuwa ba ne, baya neman alfarman kowa, baya neman alfarma a wajensa, kuma ba kuɗi aka bashi ya tashi ya zo ba, kuma ba in zai tafi bai nema a sallame shi ba. To irin wannan tafiyar ita ce muke nema. Inda mun riƙe mutuncinmu da darajar mu, waye dan gaske da zai wulaƙanta ɗarika? Waye dan gaske da zai wulaƙanta shehinanmu? Waye dan gaske da zai zo ya wulaƙanta shugaban halittar Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam? Duk abin da ake jawo, wallahi tallahi, wasu ƴan uwa bara gurbi su suke jawo mana fitina. Wallahi tallahi, wanda abu kaɗan zai iya ya sarrafa su, wanda abin da za a bakan dukkan bai yanzu abin da aka bashi da ya fito ya warware maganarsa na baya. Duk billahi da yanzu in ka je ka same shi anini a cikin kuɗin babu. La yusminu wa la yughni min ju'i. Amma ya zubar da zai ina so ya zubar da mutuncinsa. Jiya ka faɗi magana, yau kuma ka zo ka warware. Da Allah, kai wani irin mutum za a ce maka? Muzazzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ka zama muzazzabi na, kai ba a nan ba, kai ba a can ba. Wannan shine munafurci. Muzazzabina baina zalika wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan. Ƙarshe dai Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Yaya mutum ba zai samu istiqama akan abin da yake ba? Yaya mutum ba zai tsaya a inda yake ba? Baka yadda ɗarikan da kake yi gaskiya kake yi ba. Baka yadda ba. In ka yadda ɗarikan da kake yi gaskiya ne, duk wanda zai kawo Shehu Tijjani hari ba ruwanka da shi. Duk wanda zai kawo shugaban halitta hari ba ruwanka da shi. Ka cire idonka akan dukiyan kowa, ka wadatu da abin da Allah yake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Amma yau menene? Malamai burinsu kowa yana so ya hau wani mota, a ya gina wani gida, a yayi kaza, yayi shikenan fa, alatu na duniya. Kuma alatu in kai haƙuri, in ka bi Allah, ka bi manzon Allah, za su zo kana cikin gidanka, za su zo maka. Ba sai ka wulaƙanta kanka ba.
Ya za a yi mutum jiya jiya ya fito ya ci mutuncin shugaban halitta, ya barrantar da duk abin da ya yi na alkhairi, ya ce ya wulaƙanta kansa, ya ce ya yi nadaman yin su. Ka zo yau kuma ka fito kana kare shi, ko kuma wai ya ce zai yi maulidi. Dan girman Allah, ahalullahi, ku cire. In ba ɗarikan nan za ku yi da gaske ba, ku bar wa mai kayan samana. In makadiriya kake yi, ajiye shi. In dai ba za ka samu istikama akan abin da kake yi ba, ka ajiye kadiriyan, ka je duk inda za ka je. In kai tijaniyan kake yi, idan ka ga sharuɗan da aka shimfiɗa shi ya yi maka nauyi, ya yi maka girma, ka ajiye ɗarikan. Ba dole ba ne fa, ba dole ba ne. Sai da aka gindaya maka sharɗoɗi daban-daban daban-daban daban daban-daban. Ba a haɗa ta da wata ɗarika, ba a ziyartar wani wanda ba ɗan ɗarika ba da sunan neman madadi, ba a shan taba, ba a kaza, ba duk sai da aka gindaya maka shari'ar Tijaniya kaf, sai da kace ka amince, sannan mukaddami ya ɗauka ya baka ɗarikar Shehu Tijani. To yau idan bai yi maka ba, me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Ka ajiye musu. Shine Allah ya saka Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk mutumin da ya ga yana ganin cewa wayannan ka'idoji da aka shimfiɗa na ɗarikan ya yi masa sauri, to ya ajiye musu, ya je ya yi abin da ya ga dama, ya je ya yi abin da ya ga dama. Amma yau kai ne ka yi sallan ba da nan, kai ne gobe a nan, kai ne a jibi a nan, kuma duk inda ka tafi ɗin ba wani abu ya kai ka ba, kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne. Yanzu billahi lazi la ilaha illa huwa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, in dan gaske ba shi da kuɗi, in ya ce gobe zai tara maulidi, billahi lazi la ilaha illa huwa, kaf kaf don dozon ɗan ɗari ka za su fito su sisse ne masa. Amma yanzu saboda yana da kuɗi, duk wannan maganan da ya gaya wa shugaban halitta, za a aika maka 50,000, 100,000 kuɗin mai, shikenan ka zo in ka tashi tafiya a baka 50,000 da shikenan. Hello, ai shi masoyi manzo, ai yanzu ka ina wancan kalamun da ya gaya wa shugaban halitta cewa yayi nadaman su. Ba mu ya gaya wa wannan maganan ba fa, ka shiga taitayinka. Ba mu ya gaya wa ba, ba mu ya gaya wa ba, ka shiga taitayinka. Shugaban halitta ya yi wa wannan rashin kunyan gaba ɗaya, billahi la ilaha illallah, shugaban halitta ya yi wa. Dan ba dan mu yake maulidi ba, ba dan yan ɗarika yake maulidi ba, ba dan yan ɗarika yake kashe kuɗinsa ba, ba dan yan ɗarika yake ba da a kujerun da yake bayarwa ba. A'a, yana hidimtawa manzon Allah ne, dan manzon Allah yake yi wa. Karshe ma ya ce ba ruwansa da kowane shehi, kawai manzon Allah ya riƙe. Sannan kuma ya ce duk abin da ya yi wa manzon Allah ya yi nadaman yin su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nema a bayan wannan kalma? Me ake so a tabbatar bayan wannan surutan nasa? Mu dawo kan Zulhuwaisara, mu cika da karatun daga shi. Zulhuwaisara fa musulmi ne, yana sallah. Zulhuwaisara fa yana azumi. Zulhuwaisara fa musulmi ne, yana zuwa har filin yaki a je daga da shi. A je daga da shi. Bala'in da Zulhuwaisara ya shiga fa, ba ya ce ya daina sallah ba ne, ba ya ce ya fita daga musulunci ba ne, ba ya ce ba zai sake yin azumi ba ne. Su'ul adab yayi wa janabin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su'ul adab yayi wa janabin manzon Allah. A filin yaki, an dawo daga yaki, manzon Allah yayi rabiya, rabiyan bai yi masa ba. Ya tashi ya ce wa manzon Allah i'idil. Manzon Allah ya ce masa wailaka ya Zulhuwaisaru, man ya'dilu idza lam a'dil. Kaga magabatanmu na gasken abin da suka yi. Sai na Umaru ya tashi ya zare takobi cewa ya yasu a azinli an adriba unukahu. Wayannan su ne mu mabiyanmu, Wayannan su ne ka ji mai kishin manzon Allah. Saboda haka dan gaske ba wai mu yayi wa ratin da'an ba. Da Allah bari mu sake maimaita zancensa. Ba mu yayi wa ba, ba mu yayi wa ba, shugaban halitta yayi wa. Duk hidiman da yake yi mu yake yi wa? Ba mu yake yi wa ba. Maulidi da yake yi saboda mu yake yi? Maulidin da yake saboda Shehu Tijjani yake yi? Maulidin da yake saboda Shehu Ibrahim yake yi? Maulidin da yake yi a wajen saboda wa yake yi? Saboda shugaban halitta yake yi. Ya ce to kuma yayi nadaman su, yayi nadaman yin su. Sannan kuma ka zo kai ka zauna ka kunna ka ce wai an dase masa magana saboda baka da tsoron Allah, saboda duniya ce kawai a gabanka. Jiya jiya fa ba kai sati ba fa wannan tabargazan da yayi. Bari mu sake maimaitawa.
Hakika yau an goge haddata. Na yi kuka da idona na kurakurai da na tafka a baya.
To bari mu dawo magana mu bi shi a haɗan ɗaya. Ya ce yau an goge masa hadda, an goge masa hadda na soyayyar manzan Allah, na maulidan manzan Allah, na hidiman da yake wa manzan Allah. Ya ce duk an goge masa hadda, duk yayi aikin banza. Yanzu ne aka zo aka sa masa soyayyar manzan Allah, yanzu ne aka nuna masa turba mafi dacewa. Saboda haka yau an goge masa hadda. Saboda haka ya ce yayi kuka, yayi kuka, yayi nadama.
Na rantse da Allah, haƙiƙa yau an goge haddata. Na yi kuka da idona na kurakurai da na tafka a baya.
Kun ji ko? Na yi kuka da idona na akan kurakuran da ya tafka a baya. Ya ce ya yi kuka da hawaye akan kurakuran da ya tafka a baya. Ko AI ne wannan ɗin? Ko ba shi yake magana ba? Yanzu an ja baka 50,000 shi kenan kana so ka zo ka wanke wannan maganganun da ya gaya wa shugaban halitta. Ya yi kuka da hawaye na kurakuran da ya tafka a baya. Na kurakuran da ya tafka a baya. Kuka ya dinga yi maulidin da ya yi a baya. Kuka ya dinga yi na hidindimun da ya yi a kan shugaban halitta. Ya ba da kujeran hajji, ya ba da kujeran umura, ya kashe dubbai miliyoyi a taronsa. Ya ce ya yi kuka da hawaye na kurakuran da ya tafka a baya. Me kurakuran? Shine wayannan yin maulidi, hidiman da ya yi wa shugaban halitta. Ya ce ya yi kurakuransu. Yanzu wannan mutum wani malami ya zo ya sake hawa mimbari ya ce wai zai goge ɗan gaske. Ka ji ba? Bari mu karasa zancensa.
Hakika yau an goge haddata. Na yi kuka da idona na kurakurai da na tafka a baya. A yi haƙuri, a yi haƙuri, yau da magana za ta fita. Dama na sanar muku, to ku bi a hankula, ku bi a hankula. Idan na shiga lamarin nan, ni fa gaskiya nake nema.
Dama na gaya muku 'yan ɗarika, ya masoya ku masoya manzan Allah, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Ni na shiga wannan fa dan neman gaskiya. Duk inda gaskiya ta bayyana ni a nan zan dawo. To yanzu duk abin da mu 'yan ɗarika muka yi na mu makaryata ne, mu 'yan iska ne, mu ba addini muke ba. Yanzu ne ya ga inda ake addini da gaske, yanzu ya gane gaskiya, saboda haka ya dawo cikin 'yan izala, ya tara 'yan izalan kaf na Kano. Akramakallahu, wannan fa ba a mafarki ya faɗa ba, a cikin bainar jama'a ya faɗa. Da yi
Wallahi, wallahi da kanta sai na bita. Da
Saboda haka duk inda ya ga gaskiya ce sai ya bi ta. To ya ga gaskiya, saboda haka Dr. Abdulkadir ko Professor ya ce ne Allah ya saka da alheri, saboda me? Shi ya samo shi daga bidi'a, shi ya samo shi daga halaka, ya kawo shi cikin haske da sunna. Wayannan dakaran malamanmu, ma'ana su waye? Wani malamai? Malaman yan izala. Daga ƙarshe ya ce su ne ahlu sunna na gaske, su ne masoya manzan Allah na gaske.
Kun taimake mu. Ban taɓa taro irin wannan ba. Duk taron da nake haɗa ban taɓa irin wannan ba. Ina faɗan wannan da ruhi saboda dalilai.
Kun ji ko? Tun da yake taro a duniya, ya ce bai taɓa yin taron da ya kai wannan na 'yan iska da sinanun nan ba. Makiya Annabi Muhammadu, wanda ba sa ganin darajar kima mu, zai ce tun da yake tarurruka a duniya kaf bai taɓa yin taron da ya kai wannan ba. Bai taɓa yin taron da ya kai wannan ba. Yanzu kuma ya ce wai zai sake yin wannan maulidi, wannan shirmen, wannan bidi'an, wannan abun banzan, ya ce wai zai zo ya sake yi. To su waye za su je yanzu wajen maulidi? Kaga ko duk wanda ya je maulidin dan banza ne. Duk wanda ya tashi daga gidansa, daga wani gari, ya je wannan maulidin, to dan banza ne. Ya wulaƙanta shugaban halitta. Ya wulaƙanta shugaban halitta. Ya ce tun da yake a duniya bai taɓa yin taro irin wannan ba, kuma wai zai yi maulidi. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu. Wai kuma yanzu zai yi maulidi. To yanzu tun da zai yi maulidi, in dai ku yan ɗarika yan halak ne, to ku bar yan izala su je. Ya ce ga malamansu na gaske, ahlu sunna su ne yan gaske. Duk ɗan ɗarika ko bakadare ko butijja ne, kowane suna yake amsawa, in dai ya taka filin da wannan yake taro, to ya ci amanan manzan Allah. Ya shi ne ya wulaƙanta manzan Allah, ba ɗan gaske ba ne. Don ba abin da za ka je ka yi a wannan filin, ba abin da za ka je ka yi taro. In dai ka je taron nan, to kwaɗayi ne ya kai ka. Kar ka ce ka je dan Allah, kar ka ce ka je dan manzan Allah, kar ka ce ka je saboda Sau Tijjani ko Shehu Ibrahim. A ka je ne saboda kwaɗayi, dan a baka 50 100, ko kuma ka yi dace a baka kujerar. Me amfani wannan kujerar hajjin da za a baka? Me amfanin wannan kujerar umran da za a baka? In dai wanda ya faɗi wannan maganganu ne shi zai baka kujera ka tafi umra, me amfani? Me za ka je ka yi a cikinta? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. To magana ma ya kare. Saboda haka kamar yadda da na faɗa, ina jinjina ga Professor Makari saboda maganganun da ya faɗa. Ina jinjina saboda maganganun da ya faɗa. Shugabanninmu ya kamata su zama kamar haka. Daga shi za mu rufe mu tashi. Ku ji zancen prof. Ku ji zancen prof.
Gaske ya yi ayyukan alkhairi, ya bayyana soyayyen manzon Allah. Sai shi ma ya ga kyawawan ayyukan ɗan gaske dan Annabi Muhammad, sai ya so ɗan gaske. Ba mu da abin da ni ba ɗan kasuwa ba ne, ba abin da ya haɗa ni da shi in ba soyayyen manzon Allah ba. Ni ba ɗan kasuwa ba ne, ban neman jari, ban neman kuɗi a wajensa, ban neman kuɗi wajen kowa. Abin da ya haɗa mu kaɗai soyayyen Annabi Muhammad. Shi ya taso da mu, ba biyan mu ake yi ba, ba wanda yake ba mu ko kobo don mu zo, ba ma zaton a ba mu ko kobo in mun zo. Muna so.
Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani kaga mun yi alaka da shi annabi ne, ba don kuɗinka ba ne. Duk wani wanda kaga mun girmama ka saboda annabi ne, ba dan kana da wani abu ba ne. Ba mahalukin da zan ɗauki waya in buga masa in ce ina da buƙata ya biya mun, ba shi, ba shi. Kowanne kuma ya gani cikin suturata, kowaye ya gani cikin suturata. Alhamdulillah, shukran la fahara. Saboda haka wannan Yanzu billahi la ilaha wanda ya faɗi wannan magana kuma ya ji abin da dan gaske ya yi satin da ya wuce, billahi lazi zan iya in rasa da Allah, professor ba zai take taka inda dan gaske yake ba. Ina masa wannan kyakkyawan zaton a bisa irin lafizan da ya furta. Ba dan kuɗi ba ne, abin da ya haɗa mu dama manzon Allah ne, abin da ya haɗa mu da shi soyayyar shugaban halitta ne. To yanzu kuma ya ce ya rusa, kuma duk aikin da ya yi sun zama haba'an mansuran. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Billahi lazi duk aikin da dan gaske yayi tun daga farko har ran da aka haife shi har zuwa yau, wallahi azimu su zama haba'an mansuran, saboda mummunan kalamun da ya jefa a janabin shugaban halitta. Ba aikinsa da Allah zai karɓa, la ajra wala sarfan, ba aiki ƙwaya ɗaya da Allah zai karɓa, ko farillansa ko sunnansa, ba aikin dan gaske da Allah zai sake karɓa. Amma a baya Allah zai yi karɓa, amma lokacin da ya zo ya wani sun zamanto duk wannan kalamun da ya faɗa nan, kamar yadda Allah ya shafe aikin Zulhuwaisara lokacin da ya yi wa shugaban halitta mummunan su'ul adab, wallahi tallahi shi ma nashi an shafe shi. Kuma ba mutumin kirki da masoyin manzon Allah na gaske da zai sake mu'amala da dan gaske. Ba wani masoyin manzon Allah na gaske da zai sake taka filin maulidin na dan gaske. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الدعوة والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.